Dariya kuke mu? Aushe ba. Wayo Allah. Ta nake dariya suke mu, wayo Allah na 500,000, wayo Allah na. Ashe ba dariya suke mu, wayo Allah na.
Ga naramma, oh, naramma, ga naramma, naramma.
Lafiya lafiya ka dawo yanzu, me ya faru?
Ya?
Menene?
Mu shiga ciki saboda munafukai.
Mene?
Ke ta mu shiga ciki kawai saboda munafukai.
To mu je.
Wayo Allah na.
Inna lillahi.
Oh, naramma, naramma, naramma,
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah na.
Me haka ya wale? Wannan wani irin ihu ka zo kana aihe mutane su yi zaton ni mutuwa akai ko ni ce na mutu.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, gwara ma na mutu. Da dai wannan abun ni a mace ma nake ni. Ni a mace nake nan da kika gani.
To me ya faru? Faɗa min me?
Yan fashi muka haɗu da su suka ƙwace min kuɗi na waya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naira 500,000.
500,000?
500 wallahi.
Ya wale kuɗin wa ka karɓo har 500,000?
Ye? To kuɗin wa zan karɓi kuɗi na ne?
I.
naramma, oh naramma.
Me ka ce?
Yi mana.
Kuɗinka ya wale 500,000?
Ƙwarai kuwa.
Lallai waɗannan 'yan fashin sun biya ni, sun min daidai ya wale. Na gode.
Ke? A hankalin kike ko kai shaye shaye kika fara? Ni mijinki ya ɗauke a kwacen wa'annan kuɗi 500,000 ki ce wani yan fashi sun miki daidai? Iye? Ni kike gaya wannan kalmar?
To na gode, inda zan ga 'yan fashin nan sai wallahi he na ƙara musu da godiya.
Wallahi wallahi in baki daina magana ba na rantse da Allah zan sake ki, wallahi wallahi zan sake ki, Allah wallahi zan sake ki.
Ni wallahi baka isa ba, ba za ka sake ni ba, ni da kai sai he dai mu mutu tare.
Eh wallahi.
Ina nan a gidan nan he dai kai ka fita, muna nan.
Waya! Ye? La ilaha illa.
Kai?
Na rantse da Allah da
Wallahi baka isa ba, wallahi muna nan tare.
la ilaha illa illa huwa sai kin bar gidan nan yan fashi wallahi.
Baka isa ba, wallahi baka isa ba. Muna nan tare he dai mu mutu, baka isa ba.
Wallahi sai kin bar gidan nan. Allah ne zaki wa rashin mutunci yan fashi su tare ni ki ji auya.
Wallahi ba zan ba inda za ni, ba inda za ni.
Ga naramma, oh naramma, ga naramma, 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 oh naramma, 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 oh naramma, naramma, oh naramma, naramma, oh naramma, naramma, naramma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh nan ne. Ayyo. Ai za ka sha mamaki.
Rabo?
Ai ya wale, ai raba naka ne na san.
To, Rabo ka san tunda aka shiga wannan yanayi gaba ɗaya billahi lazi gaba ɗaya jikina ya mutu. Ni na rasa inda zan sa kaina. Rabo, na yi tsimi da dabara na haɗa kuɗin nan na tara su na jima ina tarawa don in samu in ci gaba da harkokin nan mutanen nan sun ƙwace su. Wallahi Rabo bari ka ji na gaya ma. Allah a yanzu da ka gani tamkar wanda yake a cikin kabari wallahi haka nake ji na. Ai kai Rabo, addu'a gwaggo ta yi ma amfani. Wallahi.
Ya wale na ramma.
Na'am Rabo.
Ai kai ma addu'a gwaggo ta yi maka rana.
Ta mun rana ma da ba su kashe ni ba.
Ya wale.
Rabo ina jin ka.
Albishirinka.
Goro.
Yanzu ga jakar kuɗinka ina tafi da ita.
A'a wani irin kuma jakar kuɗi na? Eh?
Wallahi jakar kuɗinka, riƙe kuɗinka. Ko ba jakar ka bace ba ne?
Wallahi tallahi jakata ce. Alhamdulillah, wallahi tunda nake a rayuwata, tunda nake a rayuwata, a tarihi, a wannan lokaci da ake na wannan zamani, ban taɓa ganin amini masoyi kamar ka ba.
Ya wala na ramma. Ai amincinmu ya fi gaban haka.
Rabanawa. A'a. Eh.
Wato in gaya maka.
Ina jin ka.
Tun da Allah ya bani iko.
Eh.
Zan ce zan faɗa. Zan magana kake tsunkuni na ka in faɗa.
Ai ka su kashe ka, tsoro nake ji.
Ba za su kashe ni ba. Gwaggwa tana nan tana addu'a.
Gaskiya.
Ya wale.
Ina jin ka.
Duk sanda na je binni na dawo.
Eh.
Baka san kullum gwaggwa sai ta ci nama ba?
Allah sarki.
Ai uwa mai ya. To ina gaya maka.
Gaskiya. Eh.
Da Allah ya bani iko.
Eh.
Na faɗa. Da Allah ya bani iko ina zan faɗa kana cewa ka in faɗa.
Eh, kakka faɗa.
Sai na dubi amincin da yake tsakaninmu da aka yi min alfarma maimakon in wa wuri jakata.
Gaskiya daidai. Eh.
Sai na ga kuɗinka sun fi nawa yawa.
Gwara da Allah ya sa ka ɗauko na. Ai kai baka da matsala, ka je dan 100,000 baka da matsala.
Ka san ni daman 100,000 ce.
100,000 ce kai taka, ni na 500 ce a cikin jakata.
To sai na ƙyalatawa.
Ka yi daidai.
Sai na ɗauki taka. Na yi shahada.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Na rataya na dinga gudu na dinga gudu. Na taka kaya ta fi 30.
To ba yanzu ga yanzu ta warware ba? Eh, ai yanzu ta warware.
To ai aminantaka da take tsakaninmu.
A na yadda wallahi.
Raina ne kawai. Raina ne kawai ba zan ɗauka an baka ba.
Na yadda. Ai wallahi bari ka ji na gaya ma rabo.
Eh.
Allah a cikin wannan kuɗi kwandala, kwandala ta ɓata.
Eh. Eh.
Allah ko billahi lazi la iya kashe kaina. Shi ba na son in ga kwandala ta ɓata a ciki. Bari dan Allah ɗau wani abun baka. Tunda kai ka riga kai asara.
Ya wala na ramma. Ni ba na son komai. Tunda zumuncin mu ya fi ƙarfin haka.
A'a wallahi na baka. Wallahi a'a wallahi sai na baka.
A'a.
Wallahi a'a wallahi ai ba zai yi ba wallahi.
Kaga kuɗi tsiraici ne. Ka fassa a nan.
Wallahi ba zai yi ba. Wallahi sai na baka. Ai ko 1,000 riƙe mana.
To kana ji? A'a.
Rike min nan.
Kyale ni wallahi ba zan karɓi kuɗin ka ba.
A'a.
Abin da yi wa kai ne fa. Abin da nake so da kai.
To.
Bari an gama maka jawabi.
Eh, shikenan.
Mai da kuɗin nan.
Na mai.
Yanzu nan ni na ɗauki ne a cikin 500,000.
Eh.
Na ɗauki naira 100,000 ta cif.
Wallahi baka isa ba. Allah, Allah, Allah rabo baka isa ba. Wallahi sai dai ka koma ka je ka karɓo ɗarinka. Tunda ka ɗauko tawa ka kawo min, wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba.
Amma yanzu in wannan ƙoƙarin
Billahi allazi la ilaha illa huwa baka isa ba.
to billahi lazi yadda na sai da raina na ceto ka na ceto kaina wallahi ba zan asara ba.
To wallahi baka isa ba, sai dai ka koma ka karɓo.
Ni za ka hau na ɗau 100,000 ta in ya so mu ɓata daga yau kaga ya wale ka shiga ka bara ma ajiya in ba haka ba suka biyo ka.
Wallahi baka Billahi allazi la ilaha illa huwa baka isa ba. Allah ka je ka karɓo ɗarinka ka kawo min ɗari ta. Ka ban ɗari ta wallahi.
Ya wale.
Wallahi ka ban ɗari ta.
Ya wale.
Wallahi ka ban ɗari ta.
Ya wale.
Wallahi rabo baka isa ba.
Kana ji na?
Wallahi baka isa ba rabo.
Ka san fa ni ba yadda ban shiga ba.
Duk irin abubuwan da kai baya na rashin mutunci ko akan me ka zo.
Akan tirela fa na zo garin nan.
Irin abubuwan da kai yanzu kana ganin rayuwa ta canja, wallahi ƙarya kake wallahi.
To wallahi 100,000 ta ba za ta yi. Dalla mana ni. Kai idan ka yadda
Kama a haka za ka yi mu?
In kai kirki ba ka tsira ba, in kai rashin kirkin ba ka tsira ba. Idan ka runtse ido ba ka.
Ya wale, haƙuri za ka yi. Ka daina sa damuwa a ranka, ka dangana ka fawwala ma Allah, komai na Allah ne. Kuma daga yanzu duk inda za ka tafi, ka dinga addu'a. Addu'a ita ce takobin mumuni, ka dinga addu'a.
Addu'a.
Addu'a dai Allah ya kare ka, kai ka lafiya, ida da kai lafiya.
Ai bari ki ji na gaya miki kawai sharɓeɓiyar wuƙa har ƙasan ƙafata. Sharɓeɓiyar wuƙa wallahi zan samu. Wallahi duk wanda ya tare ne ya daɓa mu a wuya wallahi.
Ya mutu.
Eh, wallahi.
Ya wale, ba su kaɗai suke tafiya ba. Idan suka karɓa suka sharɓa maka fa, babu kuɗi babu kai. Mu shiga uku. Haba ya wale, ka fawwala ma Allah. Allah ya mayar maka da sabon arziki, ya mayar maka da abin da ka rasa.
To ina ma jarin? Yanzu ba jarin ma da za a je a nema. Na koma sabo.
Allah zai kawo. Allah fa aka ce, Allah zai dawo maka da mafi da wanda ka rasa. Ka yi haƙuri, babu komai. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka, Allah ya sa neman ka ya zama rabanka. Babu wani abu. Haba ya wale.
A'a, Ramma dariya kike? Dariya ma kike mun?
A'a.
Bala'i ya wa a dole in mata faɗa wallahi. Ya za a kirkire ta dinka min dariya? Kin gani ko?
Ya wale.
Nan ko kwandala kwandala an babu wallahi in kika ji yadda take masifa a gidan nan sai ki mamaki.
Ka rabu da ita. In ma ta dariya kanta ta yi wa.
Na ramma.
Kanta ta yi wa. Kuɗin in ka samo da wa ake ci, da ita ake ci. Dan ta fi ni ma ci.
Saboda haka ka yi haƙuri, ka ƙyale ta ta je ta ci gaba da dariya, ta yi tsalle ma, ta ɗauko makaɗa ma ta yi ganga, ta yi rawa, kanta take yi wa, ba abin da idame mu.
Abun bakin cikin ma.
Ba shi da sassauci, kuɗi na saba'a ci.
Ina rabo. Abokinka ne ya wada ya kawo ƙara cewar kai masa almundahana ta kuɗi gugan na gugan wuri har 100,000. Yanzu ya wala anya haka rayuwa take. To mai masa da kuɗinsa.
Kai daɗe, ba haka maganar nan take ba.
To ta yaya take?
Dan kai daɗe, mun shirya za mu tafi neman arziki da shi. Shi kuɗinsa 500,000 ne. Ni ina da 100,000. Akan in ya je ya yi aure abin da riba ya zo, in muka tafi neman arziki, in yi abin da ya samo riba zai zo ya aure.
Tsantsar lalaci, ba shi da sassauci, kuɗi na saba'a ci.
Na kalli fuskar ki sai in ji wani kwashauki ni ya kama ni kama in haɗi. Kamar kwa in haɗi sai kawai na yi liyu liyu sai ka ce muna ta soyayya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a.
Ya wala na Delu.
Wai kai rabo wayo Allah na. Kai. Kaga na zame ko?
Ya wala na Ramma.
A'a, rabo rabo.
Gonje ya wala na Delu.
Rabo rabo na Barau.
Kaga za mu samu matsala da kai.
Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri.
Duk duniya ba mai faɗan sunan babana fa.
To menene? Dan na faɗa wani abu ne?
Haka da na je asibiti.
Eh.
Wai ko aka ce mu
Rabo na Barau.
Kaga? Kaɗan ya rage in karɓi allura nan tsira masa a ciki wannan likitan.
A kakkai haka ai in kai masa haka saboda na fahimce shi ai.
Eh.
Ai wanne daga ciki wanda siririn ko kuma babban?
Babban mai tumbin.
Oh, ca nake ka san akwai wani wanda aka kawo bangis na ɗan siriri haka.
A wani ai mutumin arziki ne.
Yau wata tsohuwa allura sai da ta kasa tafiya ai zafin hannu ne da shi.
Eh, to ka san ni me yake damuna?
Eh, ina jin ka.
Ni fa barin garin nan zan. Domin duniyar nan ni tai mun ɗaurin kaza kuku.
Ka bar gari banda abin ka ga noman nan ka yi. Ka sa kuɗi an yi noma in ka kwantar da hankalinka a nan zaka samu abin duniya ka.
To ka san rashin hankalin da mai ɗaki na tai mun?
A'a.
Bashi. Bashi har da Sarkin Fawa. Kusan duk rabin abin da na zo ya ƙare a bashi. Shi sa na zo bayan gari na yi
Gaskiya ne.
sabida haka barin garin nan zan yi. Kuma in goggo cin nama yadda ka san mayya. Kai da ba dan uwata bace ba fa haka rami zan in binne ta.
An kakkai haka ka yi haƙuri. Aka ce ƙaryar sama ce take dukan ta ƙasa.
Kai ma kaka ta fara ci.
A'a, ni ba shi ba ne wallahi. Abin da yake da akwai wallahi auren Delu. Delu nake so zan aura. To amma kuma kuɗin da za a kashe wallahi shine kuɗin da za a kashe kaga ka juyo.
Allah ta Allah kauce. Wai yau kwanan Kano da yin auren ko haihuwa baka yi baka haihuwa faru baka ce za ka ƙara aure. Duk soyayyar nan da Ramma take nuna maka.
To wannan ai daban ka san ni ina da ƙarfin jiki. Ka gane? Ina da ƙarfin jiki ne.
Ai shi sa na gaya maka kar ka je cira na Zaria.
Saboda ni auren mace ɗaya ba zai.
Ka zo mu tafi kudu, ka tashi ka tafi Zaria. Ga irin shi nan ka sha tsimi, ka kasa samun nutsuwa.
To yanzu yadda za a yi dai ni yanzu auren Delu nake so na yi to amma kuɗin da zan fitar su ne nake ji inda ka san zan hawan jini haka nake ji.
Ba ka san aure. Nan fa na ga an biya ka diyyar kuɗin dogo ta da ya zo ya bi ta gonarka. Ina kai da kuɗin?
Kuɗin suna nan. Amma kuɗin su ne 500,000 ne dai.
To tun da yanzu kana da wannan kuma kana da buƙata aure, ga shawara.
Eh, eh, to ina jin ka.
Domin amini na gari shi ake ba shawara.
A shi ake ba shawara ƙwarai kuwa.
Ni ina da kuɗi 100,000. In na bar su za a cinye su a nama.
To, eh,
Ka ɗau 500,000 ɗinka in ɗau 100,000 mu tarkata mu bar garin nan.
shi kenan.
Arziki neman birni.
Allah ya yarda to shi kenan.
In ka samo riba sai ka zo ka yi aurenka.
Eh, to shi na ajiye uwar kuɗi na ba?
Uwar kuɗinka tana nan. Ni ma kuma idan na samu riba sai in zo in warka jamina.
Kai ma sai ka ajiye gaskiya ne. Kai Barau, kai Barau.
Kaga za mu samu rikici da kai.
Au, dan Allah ya haƙuri dan Allah rabo.
Sai ka dinga kiran sunan tsohona.
Ya haƙuri dan Allah rabo.
Ni fa ko a firamare ka san fa akan ana kiran tsohona na ban makaranta.
A, wala gani gaskiya. Ai da yanzu dai alhamdulillah. Wannan takalmi, wannan takalmi. Ah, wannan.
Gashi na Ramma.
Yawwa. Na sai
Na ce ba in ka siyo min lemun kwalba da hoda da mai irin wannan ɗin nan.
eh lemon kwalba to alhamdulillah eh Mai gurguwa zaki ce.
Eh, shi
Ai kwanakin baya na taɓa soko irinsa fa sosai ma kuwa.
eh, ina so, eh, shi.
Na siyo irinsa kwanaki.
Eh, da biredi mai yanka yanka.
Yanka yanka ƙwarai kuwa. Sannan ai ba kya son gurasa?
Amma ba za ka kalli 'yan mata ba.
Ni in kula mata? A ina haba ai ka ina zuwa birni ba Ingilas zan siya kawai dai in sa a fuska.
Na Ramma.
Ina ai ba ruwana da wani da je ba ruwana da wani ni ina tare da ke a ma haba.
Mijina kenan. Yawwa, ai na san ni kake so.
Ya wala na ramma ikon Allah kawai ne ya wala na ramma.
Eh. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin dan annabi.
Kaga sai ka ƙara iya turanci.
Ai yanzu dan in gaya miki ina zuwa nan bakin dan gefen wata rumfa da muke dan hutawa kan mu je mu dan sayayya.
Eh.
Akwai Alunhu mai haye kekuna. Mai sai da yan kekuna yana nan kware kuwa.
Za ka siyo min keken? Za ka siyo min?
Ai kekuna ne fa na yara fa.
Kaɗai kake so.
A matsala ran ma Allah yadda da je zan riƙe amana ba da wata matsala an Allah yadda.
Eh, eh. In jakan da zan riƙe maka muje.
Ye? Ai kin san me yake faruwa?
Ai, to.
A'a kar ki a'a. Jaka ina son ki riƙe abu mai nauyi. Kai ki je ki ji ciwo. Eh, ki ban min jakata a jikina. To bari mu je.
To, mu je in raka ka.
A duk dai ki raka ni kuma?
Eh mana.
Kai, wata ne sai ki haɗe ni wallahi. Ni wallahi wani lokacin sai in ga wallahi wata saboda soyayya sai ki haɗe ni shikenan.
A'a.
To kuma ai ki tsaya daga nan ma. Tura suka ce my love, my sweetie, my bloody, my.
Yawwa. Kin san me nake so da ke? To alhamdulillah Allah ya yi dare gari ya waye. Alƙawarin Allah ya cika. Ki yi haƙuri da rayuwa yadda kika tsinci kanki. Babban buri na in yi tafiyan nan na je akan sa'a. Sai da ki ji ni na zo da mota jiyin. An Allah ya rufa min asiri. Duk abin da kika ga ƴan binni su ne wa matansu. Sai na yi miki rushe gidan nan. Kawai. Ke dai kawai ki ci gaba da haƙuri ki kula min da ka goggo yadda Allah ya ce ki yi nauyin a kaina yake. Allah ya miki albarka.
To amma dai ina so na sanar maka. Ka dinga tunawa da haƙƙin aurena da ke kanka.
Aikin aure kuma me ya rage miki? Dawa nan sai da na kawo dawa mudu 9 gidan nan. Na kawo kai har fulawa kika ce kina son ki dinga cin ɗan wake na binni. Na yi miki duk ɗawainiyar da na yi ba kan ki ta ƙare ba.
To yanzu ciyarwa shine aure? Ciyarwa shine aure?
To menene wanda ya fi aure? Me ya fi aure? In ba ka ci da mace, da ina da bana ci da ke kin koma gidanku. Ha? Sai za fa a rayuwa ba a son ka auri macen da ta fi ka ilimi. Kin ga ke mu shiga ɗaki akan gado ki mun wa'azi, wajen cin abinci ki mun wa'azi, wajen sa kaya sai ki koya mun. Wallahi Allah da iri na na auro balla kaza balla kaza. Nan
Gaskiya fa nake faɗa maka.
sadaqallahu azim.
Kuma bayan nima, ka san haƙƙin Goggo yana kanka, ga kuma yaronka.
Wow, domin dan wannan kuma. Tunda kika faɗi gwaggo duk duniya ita kaɗai nake gani ko san bi da ita ai zan dawo. Dan dai tunda abin ya zama haka ga ɗan abu ga gwaggo. In Allah ya da in na tafi ba zan wuce mako 8 ba zan dawo.
Mako 8 kuma?
To na rage ya zama 7. To kin san me nake so da ke? Tunda ranki ya ɓaci. In Allah ya so ya da a cikin mako 3 zan dawo. Sai ki dariya ai. Wata magana nake son faɗa kuma ina jin kunya. Ina irin abin da Turawa suke faɗa a cikin fim ɗinsu. Ai ai wallahi kunya nake. I love you. Kiga in gwaggo ta farka. Ba ta haƙuri saboda yanzu ina cewa na tafi. Sai za ta kawo mata tsiri. To kin ga ɗan guzurin sai mu yi mata da shi kenan a da Allah da bazan wuce bayan sati 3. Da na dawo a rukuci gidan nan. Ka bye bye.
To Allah ya sa. To Allah ya kiyaye.
Yawa.
In ji gari ya ɗebi yaya. Inda ji makwabta na faɗin ar, in isha tsohi na hawaye, in isha mata su yi yakwat.
Mana.
Kai, ya isa. Na sha gaya muku ai. Iyaye suna da tasiri.
Ya uga yana magana kana ta wani abun nan ne.
Iyaye suna da tasiri a dukkan kowane ɗa.
Gaskiya ne uga. Ni ma na ji a wani hadisi.
A bashi jakarsa.
Wannan mai hannu ce yalla.
Wannan?
Ita ce.
Da sharaɗi. Kar ka waigo.
Na sa gama da duniya
Idan ka waigo, za ka baje.
Inan.
Ita ce?
Inan.
Come on.
Iyaye sun fi ƙarfin wasa. Na sha gaya muku akan wannan.
Oga kana magana iyaye, ni ba san iyayen na ba ma ba.
Kuma tunda uga ya magana kuma ba sai ka bar magana ba.
Kenan kawai na bi.
Ni ma na ji wani hadisi ana faɗan muhimmancin iyaye.
To ni ai ban san waye.
Amma dai na kai ɗin ke ne.
A'a, ranka ya daɗe.
Abokinka, amininka ya taimaka maka. Amma da yake kai ɗan yarinya kai.
Ga ci ga haka sani wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi.
Kai mun shiru. Kai mun shiru.
Wannan fashi fa yamin.
Kai fashi kai. Shi dan fashi ne, shi ya ɗauka ma kuɗin. Ko yana cikin yan fashin.
To me yasa ya ɗau kuɗin sa mana?
To ai alheri ya maka. Kadarta yanzu misali. Da shi fa kundin bala'i ya gaya musu. Ya ce ko dai su ɗauke shi fashi ko kuma su bashi kuɗinsa saboda dalilin da ya gaya musu. Suka ce shi kenan sun ƙyale shi ya ɗauki jaka.
To me yasa bai ɗau tasa ba?
Saboda aminantakarka da shi ya ce ya ɗauko jakarka kai mai 500. Shi kuma fa ka manta 100 ba ka ɗauki masa. To don kar a asara kar ya yi kai maka yi. Shi sa ya ɗauko wannan da ya ga dama sai ya ɗauki ɗarinsa kurum.
Wallahi tallahi ya in bakin su ɗaya za a ƙirƙire ɗau naira 100,000 ya ɗauko tasa ma.
Shi maka shi da makamin? Dan taimako sai ya ce bari ya ɗauko 500 tunda ba zai ɗauki biyu ba. Ya ɗauki 100 ya kawo maka 400 fa. To kuma ina laifi a cikin wannan sha'ani?
Gaskiya wallahi gaskiya ranka ya daɗe wallahi ba na son a zo da wani gurɓataccen abu dan Allah.
Kai hattara dai.
Wallahi wallahi ba zan yarda ba.
Ba za ka yarda ba.
Wallahi Ba a'a ba wai dan Allah ranka ya daɗe.
A nan fada da muke da.
Wallahi wallahi tallahi.
Ina ya wani. Allah maka albarka. Abin da kai.
Wa ɗan uwansa abin da yake so ka.
Amma da wannan da yake da yarinya ne wannan.
Tsakani da Allah to ya ban 100,000.
An hana ka. Kai hattara dai. Kai dan Allah bari mana. Ina rabu. Ranka da shi ka. Allah maka albarka.
Wallahi Allah
ya ƙara lafiya.
Kallon banza in yi maka. Ka zo ka sanar da ni.
Amma ni ranka daɗe. Ka daɗe ina da magana guda.
Yau to.
Ni fa duk duniya ba wanda na saba da shi kamar Yawale.
Allahu kabiran.
Kuma wannan abin da muka yi ba zai samu ɓata da shi ba.
Wallahi ka ƙi ni ma wallahi. Wallahi ya ban 100,000 ta.
Allah maka albarka.
Yawale mu haɗa a gida.
Wallahi abin zan yi. Wallahi abin. Wallahi abin zan.
To ai abin ya ta daga gonan. Tun da ya daina sayar da maganin ciwon kai da maganin shawara ibar unguwan nan ka je gurin afil din ina can ya koma wajen koki. Ya mun ya mun zan ka je
Kawai gaba ɗaya kenan a
je ga afil din. Kai hattara dai hattara dai. Ka je ne can banza.
Wallahi Allah a cikin Allah.
Ya wala hattara dai.
Wannan ai fashi aka yi min gaba ɗaya 100,000 100,000. Bai za ya za a yi ma a ce ma ya ce ba shi 1,000 saboda Allah.
Ya wani. Ai baka sani ba ma ni. Ai gwamnati Allah ya saka dawo. Ka san a koti Aka yi rubuce-rubuce to takardar 50,000 zai za ka
A'a, haka wallahi ni na haƙura ba. Na zuwa.
Ranka ya daɗe 50,000 ɗin.
Wani.
Kai, hattara dai waye zalunce ka?
A'a, ba fa za mu yi maka shari'a kuma kace mun zalunce ka ba.
Hattara dai.
Dan shegiya. Mu za ka dinga zuwa kai mu a fada muka zalunce ka.
Kai, waye zalunce ka ne?
Idan Allah wani ƙyale shi.
Shashashan banza shashashan wofi.
To yanzu in banda shirme irin wannan dan Allah dan Annabi a baka a taimaka maka.
Ai yalla bai abin da kai ba Allah ka kyau.
Ah!
Mutumin banza ne.
Na gaske.
Bai da kirki.
Nan dai ranka ya daɗe ai kai daidai. Ne ma kai ma akwai maganan kuɗi na ranta ma kake ce fa ne shekaran jiya.
Ai to ni din.
Eh. Ga wuna.
Naramma, ah, ah, naramma, oh, oh, naramma, ah, ah.
Daddawa ta 20, magi ta 10, gishiri ta 15. A'a, na sa ai ya ce in karɓa har da shi. In na haɗa da wannan ya zama 325. Daddawa, gishiri, magi, duk na rubuta.
Ɗanna, rubutu me kike yi haka?
Bahin da Yawale nake bin sa, ice a karɓa, shi nake rubutawa kaka. Yana dawowa zan miƙa masa takardar nan he ya biya kaka.
To, ai wannan rubutun naki kuma dai ya zama tatsuniya. Ki ce Allah ya kawo shi lafiya kuma Allah ya nufe shi da biya.
Kaka, he ya biya shi tunda shi ya ce a karɓa, don haka he ya biya shi. Komai ba zan ɗauke ba, komai har gishiri, har magi, har daddawa duka he na rubuta shi, he ya biya shi, yana dawowa zan ba shi.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Allah ya nufe shi da zuwa.
Amin.
Ya zo kuma lafiya.
Amin.
Allah ya bashi komai a dinga sa Allah a ciki. A daina cewa dole, a dinga sa Allah a ciki.
Amin kaka. To kaka.
Yawwa.
Tsantsar lalaci, ba shi da sassauci, kuɗi na saba'a ci. Mai san mata ne, mai bin mata ne, baya jin magana.
Allah ya bayya wani na ran ma ba da kanka a sare.
Ƙwarai kuwa wannan haka yake.
Eh.
Kin ji ko kaka? Kina dai ji ko?
Ai ko ya wale, shi umun gaske ne, kamar kumbo kamar katanta.
Ai kaka an yanka ta tahi, domin kuwa duk bahin da ake bin sa sai ya biya. Har da wanda maƙota suke bi, duk wanda na rubuta wallahi he ya biya kaka.
Kin ga da kakansa, da babansa, da shi kansa duk haka suke.
Ina da doki ga kuma fili, kaka me zai hana ni yin sukuwa? Dole he ya biya.
Me kike nufi kenan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mala Hassan.
Malam.
Yaya akwai wani abu ne?
Eh, masu shari'an nan ne da kace su zo gida su same ka?
To,
To su ne suka zo.
haka yake. To a ce su shigo.
To, to. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Sannun ku dai.
Ranka ya daɗe.
Sannun ku.
Barka dai.
Sannun ku. A ai ba sai kun zauna a ƙasa ba, ko zauna kan kujera mana. Ku zauna ko hau kujera ku zauna.
Ku zauna, ku zauna, ku zauna.
Ku zauna.
Naramma, oh naramma.
A to sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu.
A da farko ina buƙatar ku saurari dukkan abin da za mu tattauna a nan tunda kun zo har gida.
Gaskiya ne.
A je ka ka ɗauko min fayil ɗinsu da suka yi appeal ka kawo min.
Ya kamata mu.
To, to.
A to ku sha'anin naku da ban mamaki. Da nake kallon ku duka sai nake kallon ku dai in dai ma ba 'yan uwa ba ne to akwai Cikakken aminci a tsakaninku.
Gaskiya ne, 100,000.
Alaikum salam.
Ya za ta kare ne, ya za ta kaya ne, ya za ta kare ne, na ramma.
An duba ƙorafin da kuke da shi ko? To, Malasa, ɗan ba mu waje kaɗan ko?
To.
Daga dai abin da na ƙara fahimta a cikin ɗaukaka ƙararku shi ne cewa kai kana neman kuɗinka a wajensa. To, kai yaya aka yi ka cutar da shi kamar yadda yake faɗa?
Ranka daɗe, ni ban ci masa kuɗi ba.
Wallahi ka ci kuɗi na mana. Ya za ka ce baka ci ba?
Ka gaya mana ta yadda ya ɗaukaka ƙararsa ike zarginka da cewa ka zalunce shi, ka ci amanarsa. In kuma ba za ka gaya mana ba, shi ya gaya mana.
Faɗan fan shekara da na isa. Ruwan rake nake gaya ma har ƙwauri ya zo sai da fedoko.
Kana ji na?
Ina jin
A wannan shekarar da kake ji, ai a labari da iyayenmu suka bamu. Mutanen binni ɗiban wannan ruwan suka dinga yi suna sa ganyen shayi suna yi.
Kana ji na? Fedeko shine gwamna ya aiko shi.
Eh.
Yace ba zai taɓa yadda a dinga Allah malam ya ruwa da na tofa ma da Allah.
Dalla, dalla,
Wannan wani irin rashin mutunci ne, ni ma fa wayayye ne fa. Ka daina gani na a haka wallahi. Eh, na gaya maka, ka sa mun duka mana.
A a a ya wale. Ka rabu da shi. Ka zo na zo.
Ka zuba mun miyau a bakina. Kana shan rake, kai wani irin dakiki ne ne?
Kai ka sa mun duka mana. Billahi lazi sai ma wannan rahin na gaya maka. Kai abin da za ka yi. Ka sa mun duka mana. Wannan rahin mutunci.
Rabu da shi.
Kaga inda nake nuna ma inda nake kai ga mun nan maka na hanyar nan.
Eh.
A daidai nan wata yarinya da in ga ma me keke sai kaɗe ta abin tausayi wallahi.
Allah sarki.
Na rantse da Allah.
Jashe?
Tausayi.
Ka san ni ina son jan mace a ƙasa.
Na jingina da kai. Billahi lazi zan sabka ma mari wallahi. Eh. Ina gaya ma da Allah wannan rabo.
Eh.
Yarinyar nan a daidai can gurin da in gaya ma billahi lazi mai keke. Kawai ya haƙuri na taɓa ka. Sai kawai sai mai keke da Allah kai saurara mun mana. Ya kake mun haka ne?
Ka rabu da shi gaba da labari in sha.
Wallahi sai mai keke kamar wannan yarinya ya haƙuri da Allah baiwa Allah dan Allah ya haƙuri. Rikin hannuna ne ya taɓa ki dan Allah.
Eh, oga. Yusuf da Basi. An gama oga.
Eh? Arna ne ma. Ba ka ji wani yare suke ba?
Ai faɗi gaskiya mai.
Arna ne. Kai, dan Allah ya haƙuri. Wallahi na ɗauka.
Ba kai na magana ne.
Kuka riƙe ɗani, kuna wani wa magana wanda ba mu gane ba. Na ɗauka wundo ne na watsa mata. Dan Allah ki yafe mu.
Ka ku kamar tsutsa kowa ya ki zama, kowa ya zauna a nan wajen.
To ina ruwanmu da su? Ka sa an zazzage su billahi allazi la ilaha illa la ilaha illa huwa baka isa ba wallahi. Allah na gaya maka direba dan Allah za ka sauke mu mu sauka da kai mu da ku wallahi in ga gatanka a motar nan.
Malam kai haƙuri da Allah.
Rabo wannan rahin mutunci ne. Ni na so a sauke mu
Na yi magana ya tofa min miyau, ya dalalan min da miyau.
Wayan ka mutum kafi ba hi kenan ba.
Kamar ya to ai zake mu yake nema yi ne. Ni so ne a sauke mu mu da ku da shi wallahi.
A ya wale.
Wallahi a sauke.
Kai a kukuturu mata ci uban ki karewan magana.
Ni za ka zaga, ni za ka zaga ba a kunkuturu wallahi. Har tsoro na kake ji kenan.
Ni kake ga ina tsoron.
Eh. Mutane kawai abun ne an kuna kauye. Dan kauye irin ka. Allah. Da wannan.
Kyale shi kawai.
Kai ya ƙyale ni, ka daina ba shi haƙuri. In kuma kai za ka taso ka tare maka taso ka tare masa.
Na gaya ma an kafi mutum kahihi. Ka rabu da shi.
Kano, Kano, Kano. 250 kuɗin ka. Nawa ne zuwa? Gaskiya 250 ya yi kwal. Haka ne kawai lafiya. Yi ma lady aka.
Motan ba mai magana ba sai kai.
Na yi.
Oga ga wata fasinjar can fa a gaba. Kano, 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 Kano. 250 kuɗin. Haka ne las. Iya na rabi 250 ne.
Na rabin ai zan yi.
Tunda baki karasa Kano ba.
To na yadda.
Malam, da Allah ka dan bata wajen nan ta zauna, kai ka koma ciki.
Wa ni? Ni?
Ce fa.
Macen tun daga inda muka zo akan nan nake. Ka ce in koma?
Kai fa tun da ka shigo ka takura mu.
Da Allah wallahi ba zan sauka ba. Ba inda zan je.
Malam, da Allah ka yi haƙuri da Allah.
Da Allah Alhaji. Kai Allah ba tun da ku fara magana ban samu baki ba.
Kamar ya a bari.
Wai kai ina ruwanka?
Na da ruwa na.
Tofa min miyau da maka.
Na tofa Kai da Allah ba za ka mutane.
Ka sai wani
Kaga ya wale.
Kullum sai na sa ya shi na wanke baki na waye sai baki na wari yake. Saboda tsabar rashin mutunci irin na wannan. Ni ma fa waye ne wanda ka gani wallahi.
Malam Kai haƙuri da Allah ka dawo.
A waye nake. Kai haƙuri da Allah.
Ina ruwanka to kai?
Da ruwa na.
Ya wale. Ya wale. Garaba da hi ba shi da mace ne.
Waye bai da mace?
Ba ka da mace. Ka san darajar mace ne?
Ni ka ga mace?
Eh. Ya Allah. Ya haƙuri. Mun san darajar ku.
Gida na farantsi ba.
Kai haƙuri. Ni na ce
Ya matsala wani zai ci arzikin. Ba matsala wani zai ci arzikin wani. Yawwa malam dan buɗa ne ita kuma ta shiga cikin yan uwanta. Yawwa shiga mu je. 250 kuɗin ki sa Kano ba. Yawwa yawwa. Kano! Kano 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 Kano.
Wallahi rabo muna cikin tafiya da in gaya ma daidai wasu mangwarori sai wasu 'yan mata kyawawa da in gaya ma sai ga wasu mangwarori guda uku.
Ina jin kai.
Kawai sai suka ɗaga hannu za su tsinko.
Kai.
Wallahi.
Kai mun shiru.
Ina yi shiru. Rabo.
Wai ana ji kana magana ƙasa ƙasa ne lafiya?
Mangwaron ya ishe wannan lemon ya wannan raken nan ya ishe ni.
Direba ka ba raken.
Direba fitsari nake ji. Direba.
Direba! Direba ka tsaya da Allah dan uwa ka buga masa ƙofa dan uwa na ya fitsari.
Sai dai kai a wani.
Me za ka yi? Dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi kai mun afuwa dan Allah an fita wallahi ya matse.
Ya wala lafiya ne nake jin kana magiya?
A'a fitsari nake ji.
Direba tsaya ya fitsari dan uwa na zai fitsari ba lafiya.
Ni ma kai haƙuri kai a wando.
In kana ga wani kakkai mun haka. Ai ni lalura ce.
Ni ma larura ce.
Dan Allah kai haƙuri.
Ba aikin nawa kenan? Ba aikin nawa.
Ai zan dawo.
Ruwa baya tsami banza. Ya wale duk bakar ruwa wannan taka ka ɗauki raken nan na aka bani sai ka ce wanda cinnaka ya ciza a al'aura.
Lafiya kalau wallahi lafiya kalau rabo.
Na ka bar raken taka.
Ka yi haƙurin abin da nema dan Allah dan manzon Allah.
Tallafi Shafi'uddini.
Yawwa dan albarka yawwa.
Ba a ƙure mata gudu ka sani ko? Ba a ƙure mata gudu. Ko?
Allah na gode ma. Allah ya ji kan Allah ya ji kan rabo. Allah ya ji kan rabo. Yanzu.
Amin Allah ya gafarta wa rabo ai kakana ne.
Ranka ya daɗe.
Wace addu'a kake yi?
Addu'a ne dai kawai ta kariya. Dan Allah ranka ya daɗe. Ka gane? Ni shegen ƙauye ne, kai kuma shegen birni ne. Ya kamata dan Allah ko wata 'yar 2000 na baka, ka rabu da ni.
Ka san wannan? Kana son ka bar duniya?
A'a.
To idan mun koma mota, bakinka ƙanin ƙafarka.
Ba wanda zan gaya wa.
Bakinka ƙanin takonka.
Ba wanda zan gaya wa. Idan Allah.
Zo nan. Idan muka je, ka nuna cewar a cikin motar nan wani abu ya faru.
Wallahi ba wanda zan gaya.
Wallahi sai ka bar duniya.
Wallahi ba wanda zan gaya wa.
Shige mu.
Ga na ramma, na ramma, ga na ramma, na ramma.
Shan kai wai.
Wai kai ma fitsarin ka je ne kake zare masa ido?
Shan kai wai.
Dan Allah dan Muhammad Rasulullahi kai haƙuri. Allah.
A gaba.
Shan kai wai.
A shine masallacin nan gaba.
Ya wani wace magana kake mu liman muna tafiya ka ce fitsari.
Kai. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Muna da muka shiga motar nan muna tafiya ana ta hira ana ta sa'insa, ashe wayannan duk mutanen da suke a ciki da yawan su ɗan fashi ne. Sai da tafiya ta yi nisa muka je dajin ƙare kukanka muna shan kwana sai muka ji harbi bau.
Sai ta ne ba ne ce kowa yau sata yanzu ga mu ya baro mai kuɗi da ne in ya yami Allah ya isa min zani cewa don ba sata ta ba wannan. An ta yi da yana hatar da yaya.
Sai ni ga an izo ya mota ta cuta wanda ba bi da facin zakanta sai da ya bi doka yan mutane.
Ka mu je.
Ya wane?
Shege na ƙauye sai dai tsoron ɗan sanda. Shi da abokinsa rabo abota ta yi huda. Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu babu kamar su gurin ƙeta. Ga naramma, naramma. Naramma, naramma.
Sit down. Zauna, kai ma zauna. Kowa ya layi. Waya, waya. Waya, mata ta haɗe da maza.
Everybody lay down.
Kowa ya zauna. Kana kallon mu ko? Kana kallo na ko?
Wallahi wallahi rashin Kai haƙuri.
Da kake ce mu? Da yake cewa rashin kunya ta kare?
Wace rashin kunya?
Rashin kunya ta kare!
Ba da kai yake ba.
Me kace zaka fasa mun haƙori ko zaka cire min baki?
Wallahi ƙarya nake wa kaina, dan Allah kai haƙuri.
Zagi na kana tofa min mewu. Kana cewa ni ne mai warin baki ko?
Dan Allah wallahi ƙarya nake wa kaina, dan Allah kai haƙuri. Dan Allah.
Kaga wannan dole in ma hukunci na annabawa. Datse ma kafafuwa Duka sai na sare ma hannu.
Tsaka mai kafarsa.
Kwantar da kafarka.
Yalla bai.
Waya kina kallon mu?
Yalla bai. Yalla bai. Kai wa Allah.
Kai! Ku shiru, uga yana magana.
Waye yake ba da labarin kan sakali da sharaɗa ruwan rake haka? Nuna mun kaurin da ka faɗa. Wani kaurin ne?
A Shi ya ba da labarin.
Kai ne?
Waye ya bayar? Kawai kashe shi. Kaga an kashe wannan ko to sura anya.
Salamun qaulun.
Kai ba dan sanda ba, shi ma dan sanda ne. Ina ayyuka ɗinka? Kai! Hau da kallo. Oga, ya kamata a yi hukuncin nan, kowa mu fara tambayar sunansa. In ya so sai mu yi hukuncin da zaka faɗa.
Ya yi kyau gari. Tambayi wannan na kwance.
Kai! Ya sunanka? Tambayar ka yake sunanka?
Ni baƙo ne ni.
Yi magana mana.
Baƙo ne raɓa ce, ka gaya mana sunanka.
Ni sunana Abdullatifu Hallafi Shafi'uddini ƙarƙashin da amma Ibnu Muslimu Durusu Dabbasi.
Kai, oga, wannan sunan yayi yawa, ba zan iya haddace shi ba.
Ni hakan ya yi mun. Ka kewaye mai jikinsa da sunansa gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Malam, ka cuci kanka. Wallahi na san aka fara zane ka har kanka fulogin ka wallahi. Kan al'aurarsa.
Kai! Kai kuma ya sunanka?
Sunana. Amma akwai ɗan ɗigo a saman.
Kaga hukuncinka.
Dan ya Rasulullahi ka haƙuri dan Allah.
Ko hancinka ko bakinka ko maƙogwaronka.
Dan Allah.
Kake so ko
Musulmi ne kai, dan Allah ka yi haƙuri.
Tashi aka ce, tashi. Tashi. Mutuwa dai.
Da farko dai, shi yasa gwamnati take ta jan kunnen al'umma su rinka zuwa tasha suna shiga mota, su daina shiga mota akan kwalta kawai haka. Shi yasa fa gwamnati ta gina gareji gareji Inda motoci za su tashi, amma ku kunnen ƙashi gare ku sai da kuka karya doka tun anan. To kai kuma gaya min, ta yaya kai kuma kuɗin nasa suka zo hannunka?
Mana ga wannan tura ta can.
Duk ku haɗo kayan nan duka namu ku zo ka aje su a nan, haɗe su.
Salamu alaikum.
Kai kai kai. Ku ya da shi wannan.
Ku yi haƙuri dan Allah, ina son zan yi magana da babban ku.
Kaga, kaga. Ya isa. Zo mu ji me ke tafa da kai.
Ya faɗa da karan zauna. Tsaya. Faɗi.
Me maganar ka?
Ina neman alfarma guda uku a gurinka. Alfarmar ta farko, ina da mahaifiya da kimammiya wanda kullum wannan abin da nake da shi shi na mallaka, kuma da kimammiya ce, kullum in bata ci nama ba muna cikin tashin hankali. Alfarmar da nake nema a gunku guda uku, ko dai ku ban jakata in tafi saboda ceci rayuwar mahaifiyata. Yallaɓai, ko kuma a kashe ni in huta amma duniyar nan.
Allah sarki.
Ko kuma ku ɗauke ni wannan sana'a ta ku domin ceci rayuwar mahaifiyata.
Gaskiya ne. Mahaifiya tana da muhimmanci a rayuwa, tana da tasiri a rayuwar kowane ɗa. Ya sunan mahaifiyar taka?
Sunan mahaifiyata Laure.
Ka ci arzikin masu arziki. Kaka ta Laure, lokacin da nake ƙananun musoshi, mai yalo mai ɗata, kajin mutane, ita ta yi ta gwagwarmaya a kaina. In an kama na tafi da ni. To ka ci wannan arzikin. Wace ce jakar?
To mu da ba mu da iyayen ba mu san su waye ba ma, ga haka muka tau.
Kai, ya isa. Na sha gaya muku ai. Iyaye suna da tasiri.
Ya uga yana magana kana ta wani abun nan ne.
Iyaye suna da tasiri a dukkan kowane ɗa.
Gaskiya ne uga. Ni ma na ji a wani hadisi.
A bashi jakarsa.
Wannan mai hannu ce yalla.
Wace ce? Wannan?
Ita ce.
Da sharaɗi. Kar ka waigo.
Allah sa gama da duniya.
Idan ka waigo, za ka baje.
Inan.
Ita ce?
Inan.
Come on.
Iyaye sun fi ƙarfin wasa. Na sha gaya muku akan wannan.
Oga kana magana iyaye, ni ba san iyayen na ba ma ba.
Kuma tunda oga ya magana kuma ba sai ka bar magana ba.
Na bi.
Ni ma na ji wani hadisi ana faɗan muhimmancin iyaye.
To ni ai ban san waye.
To da na zo sai na ɗauki naira 100,000 ta a ciki. Da na shiga gida sai na kawo masa 400,000 ne mai bayani. Ina gama gaya masa sai ya takume ni. Shine muka je har gaban mai gari. Daga gaban mai gari, mai gari ya mana sulhu ya ce in tafi gida. Na yi ƙoƙari an mun addu'a. Kawai muna nan muna shan muna karin kumallo da delu. Kawai sai na ji an ce an kawo takarda, an mun sallama, aka ban takarda a ƙofar gida ana kira na a binni. To ranka ya daɗe, da muka zo ranar da muka zo aka rubuta aka tsaya aka ce mu koma. Kawai sai na kuma ji an ce mu kuma dawowa kana neman mu. Ranka ya daɗe, ni abin da na sani kenan kuma wallahi tallahi ranka ya daɗe.
Wallahi baka isa kai kuka ba, ƙarya kake yi. 100,000 ta ka ɗauka. Ka zo zaka dinga koke-koke, wallahi ka ban 100,000 ta.
To yanzu dai na fahimta. Yanzu kai idan kai ne, kai wani irin hukunci za ka yanke? Ai mun ji bayaninsa. To idan kai ne kai kuma ya za ka yi?
A'a, ni ne ta zan je in ɗauko kawai ranka ya daɗe. Shi ma sai je ya ɗauko tasa.
Wannan ya nuna kana da adalci kamar yadda yake da adalci kenan.
To ai ranka ya daɗe, wannan salon sata ne wallahi. Salon sata ne. He ya ɗauko tasa.
To yanzu abin da za
Ko ya ɗauko guda biyu ya taho da tawa da tasan gaba ɗaya ya bani.
Zan sa a kawo jakar. In ya so sai in baka jakar ka je ka mayar da ita inda ka ɗauko ta. In ya so shi kuma sai ya je da kansa shi ma isai da ransa. In ya so ya je ya ɗauko jakar.
A'a, gaskiya ranka ya daɗe, a ni kawai in haka ne shikenan kawai na ban magana.
Ya wani irin ka haƙura?
To gashi kana cewa ga irin sai da ran da i, ga irin amanar da ya riƙe, amma kai ka zo ka bididdige kana cewa kai ba haka za kai ba.
Tun da dai ya sa hannu ya ɗau 100,000 a jakata shi kenan, amma da san samu a ce 50,000 ya ɗauka.
50,000. A cikin kuɗinsa 100,000, kai ka samu 400,000, shi 100,000nsa ta dalmiya kenan, kai ba abin da idame ka. Anya kai adalin mutum ne kuwa?
A cikin kuɗinsa ba, a cikin kuɗi na ɗauka ba ranka ya daɗe.
Kai, ba ma san irin wannan zancen a gabanmu na shirme, ka ji ko? Ba ma san wannan shirman a gabanmu. Muna so idan muna maslaha ta al'umma, idan za ka yadda ka yadda da zuciya ɗaya, ka yadda dan Allah. Ba so muke ka rinka raba mana baki biyu ba, nan kana yadda nan kana kai. Idan baka kiyaye ni akan wannan ba, sai na ci zarafinka. Ina iya tura ka gidan ɗan kanda ka je ka ci gabza akan wannan rashin hankali, ka ji ko? Ba a yi min kota, ba a yi min haka a kotuna. Yawwa, to in za a haƙura a gaban mu so muke a haƙura dan Allah. To shikenan, yanzu tunda Allah ya ƙaddara mun samu maslaha a tsakaninku. Ko ba haka ba? Ai mun samu maslaha ko? To shikenan, wannan magana ta ƙare a nan gurin. Eh, kada in kuma jin komai na hatsaniya akan wannan maganar. An fahimce ni ko? Eh? To shikenan, yanzu mu yi addu'a mu tashi. Allah ya kaɗe wannan fitina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. To, mun gode.
Yau na gode.
Eh, mun gode. Maza a je a zauna lafiya. Eh.
Kan kai daɗe.
Na ce wani ne labari zan bashi, na ce wani ne aka yi a fil ɗinsa.
Cewa wai Abuja zai kai ni daga nan gumi.
Kai!
A'a, na ce wani ne aka yi fil ɗinsa a Abuja.
Kai ka gaya masa ya kiyaye hukuma, ba a wasa da mu a nan. To ka ji ai ya warware maka. Ya ma yi din mana, ya zo ya haɗu da fushin hukuma.
Tsantsar lalaci, ba shi da sassauci, kuɗi na saba'a ci, mai san mata ne, mai bin mata ne, baya jin magana, ya ci kuɗin soja, dildai ya tashi, ya za ta ƙare ne, ya za ta kaya ne, ya za ta ƙare ne, na ramma, ah, ah, na ramma, oh, oh, na ramma, ah, ah, na ramma, na ramma, na ramma. Shege na ƙauye sai dai tsoron ɗan sanda. Shi da abokinsa rabo abota ta yi huda. Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu babu kamar su gurin ƙeta. Gashi na ramma, eh na ramma, na ramma. Ga na ramma, oh, na ramma, ga na ramma, na ramma, na ramma, oh, na ramma, na ramma, na ramma.
Barkan ku dai. Ni ne fa.
Oh, na ramma, na ramma, oh, na ramma.
Allah ya taimaki angon ramma.
Ni ne fa.
Angon ramma. Allah ƙara lafiya. Ka ga na ramma. Ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Ni ne fa na gaya ma.
Yanzu nan ka sare kanka ce faɗuwa in dai dan ramma ne. Akan ramma sai ka taka kowa.
Sai in taka kowa.
Kware kuwa.
Na gode.
Har mai garin takawa kake akan.
Da Allah zan gaya ma. Bikin bai rage ya rage sati 2 yanzu.
Wani biki?
Na biki ba?
Ni ramma ne.
Ai angon ramma da Delu.
Au, Delu wai waccan Delu ta gidan malam
Kware kuwa da ita zan ƙara an Allah ya yarda. Yanzu dan Allah dan Annabi ka dan sanar da abin kan yanzu. Dan ya bai fi shekara 2 ba nake ji an sa rana. Shekara 2 Dan Allah ka sanar da mutane da Allah.
Ina maka murna.
Saboda abun ana so a yi shi da gaggawa.
Za a ci tsire a bikin.
Wa?
Bikin za ka sayo mana tsire ka.
A za a ci tsire sosai.
Habbalan.
Da yardar Allah.
Sarkin Fawa ya sai da naman sa ranar bikin ramma da au, ranar bikin Delu da.
Ka gan shi da Allah?
Na gan shi ya wuce. Ta nan tun ɗazu haka a gaya masa ne.
A ba matsala zan ai.
Zai kawo ragon?
Eh, a bari ma ya same shi.
To.
Ni ne angon Ramma.
Kwarai kuwa.
Na ramma, ga na ramma, na ramma. Na ramma, na ramma, na ramma, na ramma. Na ramma, oh na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, na ramma.
A ganin Ramma da Delu.
Ni ne na.
Salamu alaikum. Gafaran kuɗi.
Allah ya mana aikin gafara. Kande? Kada an kuma.
Ai tun da kika ga na bazamo ke ma kin sani.
Gwaggwa ba dama.
Zuwa nake ara min jaka ɗaya. Dan yau ta rantse sai an sai mata tsire.
To.
Ki yi haƙuri, duk na rance miki kuɗin adashen ki. Amma na san Allah yadda nan da sati ɗaya Raba zai dawo.
Kinga, ba fa yau kika fara zuwa rancen kuɗi a hannuna ba. Yanzu zan baki a je a samo mata kamun ta fara wani rigimar. Kin ji, kwantar da hankali. Ga.
To, na gode, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci. Sai an jima.
Gashi na ramma. Eh, na ramma.
Da ya bayya wani na ramma ba da kanka a sare.
Kware kuwa, wannan haka yake.
Wasu abin hannunka ba ku haɗa hanya da shi.
Ba ma haɗa hanya da shi. Na ji daɗin kirarin da kai mu, sai ka ƙara da Delu. Na ramma da Delu, gida biyu maganin gobara.
Bayan ita ramman kuma akwai wata Delu daban.
Akwai Delu kuma ba. Kwanan nan za a sha biki. Ya wala na ramma da Delu.
Madalla.
Kuma wannan abin da kai mun fa na ji daɗi. Zan baka damin gero 5 bayan shekara 10 ka zo karɓi abinka.
Kuma ka ban abu bayan shekara 10 bayan na mutu kenan.
To ai mahaƙurci mawadaci, in kai haƙuri ba abin da ba za ka samu ba.
Ka daina gwada min irin halinka, wanda ka ban yanzu dan mora abin da na mora. Ya wani.
Eh, na ramma da Delu ba? Kware kuwa, ba da kanka a sare ka je gida ya ce ya faɗi. Yawwa eh.
To ya magana na zo in karɓa ko?
A'a, kaga ban ce ba, ban ce ka zo ka karɓi wani abu a gidana ba. Ka yi mai kirari na ji daɗi, amma ba wani magana ka zo ba abin da zan baka wallahi.
To yalan nan dai guda biyu ai na zo ka ban ko?
Yalo ba ruwana ni ba wani yalo da nema abin nan. Ba za ka zo gidana ba dan ka wasa ni ka zo ka ce in ɗau kuɗi in baka, wallahi kwandala ba zan baka ba wallahi. Eh, na ji daɗi ka ce ya wala na ramma na ce da Delu. Eh, gida bi maganin gobara.
Dinga wani wanka kamar burin wasa ka zo za mu haɗa wani gurin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga na ramma, na ramma, ga na ramma, na ramma.
Ina ka tsaya ne yanzu nake ta begenka.
Wallahi tallahi.
Tsantsar lalaci na ramma, ba shi da sassauci na ramma, kuɗi na saba'a ci na ramma.
Dan Allah dan Allah ku tashi daga nan haguna. Na fi son ki komo dama na.
Saboda
a'a. To magana gizo, magana koki tana gizo ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Salisu Mu'azu Zaizai, mashirin shirin na Ramma. Rabo a cikin wannan shirin na na Ramma. Muna godiya ga masoyan na faɗin dukkanin nahiyar duniya da ke bibiyar mu a cikin wannan shiri. Na Ramma shiri ne na barkwanci kuma shiri ne mai faɗakarwa da zaburar da mutane akan menene amana.
Al'umma wanda suke son tallata hajojinsu a duk yadda suke a faɗin duniya, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lamba da take kan akwatin wannan talabijin ɗin naku domin mu sa muku talla a cikin farashi mai rahusa. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Wannan shiri zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Ku kasance da mu a kowace Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Kar ku manta da yin subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin da zarar mun saki shirin zai zo muku kai tsaye. Mun gode.
Hai, ku ban kiɗan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka, maza ku je ku neme shi, an haɗa shi da inganci. Hayya! Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Sanyi kalma ce ƙwaya ɗaya, amma illolinsa suna da yawa. Kuma shi sanyi yanda yake a jikin ɗan adam kamar giris ne a jikin mota. Dukkan joint ko kan gaba sanyi ya zauna kamar giris. Don haka sanyi yakan shekara 10, 20, 30 a jikin mutum ba tare da ya nuna ba. Sai ya buga gaɓɓai da jijiyoyi ya riƙe yakan nuna. To sanyin da ake cewa sanyi shi kansa nau'insa kala kala ne. Ko da masana ilimi na cutuka sun ce cutukan da suke damun ɗan adam a doron ƙasa sun kai kusan 12,000. Amma sanyi yana da 8,000 a cikin 12 nan. Don haka idan da sanyi a jikin kowace irin cuta za ta iya tasiri. Misali idan ka ɗauko shi kansa sanyin, akwai wanda yake iya tsakanin fata da tsoka. Abin da yake haddasawa yana sa ɗan adam ƙaiƙayin jiki, kasalar jiki, mutuwar jiki, ciwon gaɓɓai duk yana sawa. Idan mutum ya sosa jikin zai burɗin burɗin kamar cinnaka ya cije shi, in anjima kuma i baje. Sannan zai iya sosa ƙaiƙayi, ka sosa gun ya ƙuraje, ruwan ya fashe kamar ruwan kabewa. To wannan sanyi ne wanda yake a tsakanin fata da tsoka. To akwai sanyi wanda kuma yake akan jijiya. Shi wannan sanyi na jijiya yana riƙe jijiyoyin ƙafa, tafin ƙafa idindiris, gwiwa ta kumbura. Bayan wannan yakan riƙe ƙugu, sai mutum ya zauna da kyar kuma tashi da dabara, ko mutum yana tafiya sai da sanda. To bayan shi wannan yakan taɓa wani abu da ake ce mishi laka a jikin ɗan adam. Yanzu akwai sanyi wanda yake shine wanda nation wide ya fi kowanne sanyi illa yanzu a duniya. Kuma shine sanyin da matasa daga kan ɗan shekara 10 abin da ya kai shekara 20 zuwa 40, daga kan mace matashiya 'yar shekara 5, shi namiji sai ya shekara 10, amma mace da kan 'yar shekara 5, kai wata ma ba ta wuce shekara 3 zuwa 'yar shekara 70 suke ɗaukar cutar. Domin Allah ya musu baiwa wajen fitsari ba kamar namiji ba ne. Mace za ta yi fitsari ta tsuguna, fitsarin yana fita ne da ƙarfin tsiya. To wannan ƙarfin fitar fitsarin akwai cuta ta ake ce mishi a turanci ake ce mata toilet infection. Mu kuma a hausancen gargajiyar ƙauye muke cewa jan sanyi ko kuma mu ce sanyin mara. Wannan sanyi yana haddasa mace matsala ɗaya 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 har 17. Yana haddasa namiji matsala ɗaya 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 har takwas zuwa tara. To abin da yake fara haddasa mace shine ƙaiƙayin gaba. Daga ƙaiƙayin gaba sai gaban ta fara fita da faruwa, sai kuma ta fara ciwon mara, sai al'ada ta dinga mata wasa. Farkon wata za ta yi, za kuma ta yi ƙarshen wata, za kuma ta yi wata ɗaya biyu ma ba ta yi ba. Sannan kuma zan ta taɓa mararta za ta ji kamar ta samu ciki in mai aure ce. Daga nan kuma in ba ta da aure ita kuma ta dinga ciwon mara har murƙusu za ta dinga. Wata sai an kai ta asibiti ma saboda yanda ciwon mara yake. To wannan ciwon marar yakan haifar musu da matsaloli, musamman akwai taɓa da zai wa mace sai ya ɗauke mata ni'ima, ya ɗauke mata sha'awa, ta ji ta a bushe, ta ji kuma ba ta sha'awar ɗa namiji. Sannan ya sa ta yawan fushi da kuma faɗuwar gaba, sai kuma ya sa ta mafarke mafarke, musamman mafarkin ruwa ko mafarkin jarirai ko kuma mafarkin namijin dare. Sannan akwai lokacin da in ta je fitsari za ta dinga ganin abu mai kauri na fitowa daga gabanta kamar irin dusa awara ko kamar sitati ko kamar majina majina ko kuma kamar wani zare zare. To in har ya fara kai mace wannan yanayi, to idan aka je asibiti kuma suka yi mata scanning, suna faɗa mata abu uku ne.
Na ɗaya, ko su ce mata fibroids ɗinta ya taɓu, ko su ce kidney ɗinta ya taɓu, ko kuma su ce tana sankarar bakin mahaifa, wato wani abu kamar kitse ya zo ya rufe bakin mahaifarta, don haka ba za ta iya samun ɗaukar ciki.